Namijin Duniya kashi na 8. Alhamdulillah, Maman Islam ta rubuto muku yayin da ɗan Hamza ya karanto muku. Idan an yi magana, a cewar su ba za su yi magana da kowa ba sai da mijinta, shi suka sani. Lokacin da Alhaji ya tambaye su abin da ke damunta wadda har ya ci ƙarfinta haka lokaci guda, ce masa suka yi, ka bari sai ɗanka ya tashi ka ji daga gare shi. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan cikin kashi na 7, yanzu ga mu cikin kashi na 8. Masifa ya ta zuba musu, ganin abin nasu ya zama renin hankali, hakan ya sa shi barin asibitin yayin da ya bar Hajiyar Suman tare da autar su Mariya. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda kuwa fisge-fisge take na ƙare ruwan da ke hannunta, ganin har yanzu a duniya take, domin kuwa har mafarki ta yi wai ta mutu ana ta'aziyar ta, Anti Fido na kuka. Abun mamaki, a mafarkin nata kuwa har da mamansu ta gani wai tana kuka tana mata addu'a tare da neman yafiyarta. A'a anti, ina kuma zaki je? Wannan takaitacce kenan, in ji Aisha kanwar man. Ba tare da ta bi ta kanta ba ta fice daga ɗakin sauri sauri, gudu gudu, jiri na ɗibanta da rashin ƙarfin jiki, ga wata shegiyar yunwa da ke neman illata ta. Ɗakin Anti Fido ta dosa, ta ga wayan buɗe buɗe, ta hauyi da sassarfa ƙofar bayin ta shiga, wai ko tana ciki. Nan ma wayan. A'a adda, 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 kina ina ne? Cikin muryar ta wacce ba ta fita sosai mai ɗauke da wahala, da gudu ta fito daga bedroom, kai tsaye ta hau dube duben gidan, har kicin sai da ta shiga tana ihun kiran sunan antin ta haɗe da kuka. Ta dawo falo ta fara ɗaga labule har da lelleƙawa wai ko addanta ta ɓuya ne. Wai dan Allah me ke faruwa ne? Anti Amira, ki nutsu mana dan Allah, jikinki babu ƙwari ba. Ta din faro ta haɗe da sa hannuwanta guda biyu ta hau girgiza ta. Ina kuka kai min yayata? Kada ki ce min ta mutu, wallahi ni ma mutuwa zan yi, ni ma mutuwa zan yi. Da Allah ki sake ni haka, akwai zafi riƙon nan. Addanki na asibiti, ba abin da ya same ta, su mama suna can da ita yanzu haka, shi ma yayan yana can, in ji Aisha kanwar man wacce lamarin Amira ya fara ɗaure mata kai. Baby Nabila ne suka fito daga ɗakin su, su ma yaran wuni suka yi suna kuka ganin ba mamar su, gashi antin su na kwance ana ƙara mata ruwa. Hakan ya tada hankalin su, gashi ba su ƙara ganin daɗin su ba, ko abincin safe yau momin su bata ba su ba ita da anti Amira. Da ƙyar Aisha ta samu suka ci indomi, shine fa bacci ya ɗauke su. Ihun da Amira ke yi ne ya tada su, rungume su ta yi baki ɗaya kamar za a ƙwace mata su, haɗi da sakin ajiyar zuciya. Wani asibiti aka kwantar da yayata? Ta yi magana tana kallon Aisha. BIP Special Hospital, ta ba ta amsa yayin da ta miƙe ɗakinta ta shiga ta watsa ruwa domin ta ji ƙarfin jikinta, ta ramo sallolin da ke kanta. Miƙewa kawai ta yi da hijabinta da ke jikinta, kai tsaye wurin handbag ɗinta ta dosa wadda ke sakale a wurin zamansa. Hannunta ta sa a cikin jakarta yayin da ta zaro kuɗi 'yan dubu-dubu wadda addanta ke bata duk wata, pocket money. Maida su ta yi cikin jakar, ta ɗauki jakar tare da barin ɗakin. Fitowa ta yi daga ɗakin, kai tsaye ta doshi inda yaran suke. Cikin lokaci kaɗan ta shirya su tare da sa musu hijabi. Riko hannunsu ta yi, mu je asibiti, ta gaya wa Aisha wacce ke kallon sarautar Allah yayin da take wa Amira kallon tuhuma. Bata jira ta jira amsar ta ba suka bar gida. Jiri na ɗibar ta, ganin ba za ta iya tafiya ba, za ta iya zubewa a wurin saboda yunwan da ke ɗibar ta, yasa suka nufi bakin titi wurin wani ƙaton shago. Madarar Pan Fresh ta saya babban gora yayin da ta saya wa su Nabila ƙananan gora tare da miƙa wa kowace. Bata damu da jama'ar da ke wurin ba, ta buɗe murfin gorar haɗi da kafa kanta tana sha kamar wacce za a ƙwace mata. Baiwar Allah, ki samu wuri ki zauna mana, babu kyau cin abinci a tsaye, bare kuma ke ya mace ce, ga ki da yara sai kallon ki suke, in zo ta dattijuwa cikin masu wucewa. Ko kallon ta bata yi ba, domin ita yanzu ba ta gudun abin kunyar duniya. Ita abin kunya yanzu ta riga ta yi na'am da shi. Ita da kunya kuma sun riga sun yi baram-baram. Yanzu kunyar ta ya riga ya gama tafiya, don yanzu ko tsirara ne tana ji za ta iya yawo ta yi rayuwarta, don haka ba ta da matsala. Burinta kawai ta ga 'yar uwarta. Shin har akwai wata sauran kunya ne ga macen da mijin yayarta ya sita, uwa ɗaya uba ɗaya ya kwanta da ita? Akwai darajar da ya rage wa macen da mijin ‘yar uwarta, mijin yayarta ya kawar mata da budurcinta? Wata martaba ne ya rage mata? Wani suna za ta amsa idan duniya ta waiwayo ta mata tambayar butulcin da ta yi wa yayar ta kenan? Tabbas ba ta da sauran kima da daraja a duniyar ta, ba ta ma dace da a kira ta da sunan ya mace ba, sai dai a kira ta da ballagaza, sabon sunan da ta sa wa kanta kenan a halin yanzu. Rayuwar da za a yi ta yanzu za a fara.
Kai tsaye a daidaita ta tare, drop suka ɗauka suka shige ciki. Tana ƙarisa yogurt ɗinta inda ta kusa shanyewa, bai ma bai da maraba da maɗaci haka take ji a harshenta. Turawa kawai take saboda ta samu kuzarin ceto rayuwarsu. Wasu manyan motoci ne Land Rover guda biyu suka sun sha tinted mai duhun gaske, ba za ka iya taɓa gane wadda ke cikin motar ba. Suka zo harabar asibiti tare da neman wuri parking space suka faka. Suna zaune a bayan motar mazaunin wurin ɗin wanda komai ya mamaye wurin ɗin, mutumin mai ƙaton ƙiba. Suna cikin wannan yanayi kuwa ƙarar wayarsa ta yi wadda ya sa ya miƙa hannu gaban motar inda bodyguard ɗin shi biyu suke, ɗaya na mazaunin direba, ɗaya na mazaunin mai zaman banza. Miƙa masa wayar aka yi kai tsaye sa a kunnen shi, ranka shi daɗe, ga ta nan akan hanya ta taho ita da yaran ɗin. Takaitacce kenan daga cikin littafinmu mai taken Namijin Duniya. To mu je gefe guda ɓangaren masu biki domin mu ga wace wainar ake toyawa. A can ɓangaren su Surayya kuwa da amarya su ne na hango su a caji ofis ɗin 'yan sanda yayin da sun shige taitayinsu, ita da amaryar har ma da ƙawayen amarya da uwar amarya da kuma ƙawayenta. Ƙwace wayoyin amsar waya ta yi a wurin wani ɗan sanda, kai tsaye ta sanar da yayunta maza abin da ke faruwa, kes ɗin da ake bugawa wadda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yallaɓai, a gaskiya sai an bi min haƙƙina, a tura mu kotu shine kawai abin da nake so. Amarya ne ta yi magana cikin kumfan baki, gashi nan a tsaye a tsatsaye, gashin ta kai a tsatsaye kamar wacce aka sa ma shokin. Gwaggwaron kuwa ba a ma ta batunsa, ya daɗe da faɗuwa. Wannan ai tsinewa ce. Lokacin taron biki akwai ɗan shegiyar taron biki na akwai ɗan shegiyar da ya sai watsa min biki. Kallon ƙawar amaryar ta yi wacce ta cika take ta cika da batsewa, cike da zafi da tsamin jiki, ga wadda mace riga ya yi mata, ga kuma wadda tsinanniyar amaryarsa ta yi mata. Azabar da hannun hagunta yake mata shi ya fi damunta. Ga dukan alamu idan ba karaya ba to tabbas ƙashin wurin ya goce. Duk da haka bakinta bai mutu ba, ta ce abin da ya sa ba a samu wacce ta watsar mun ba saboda wacce za ta yi kishi da ni hoto ce a wurin mijina. Ni kuwa da yake ina wanke ruwan gindina in bashi ya sha, to ai kin ga hatta kayan da kika saka a taron bikinki iri ɗaya yayi mana. Kai daɗin abin ma daɗin daɗawa, inda ya kai ki aka yi miki lalle shekaran jiya da kanshi ya zo ya ɗauke ni ya kai ni aka yi min irin naki sak, tare da kashe min kuɗaɗen da ko ke bai kashe miki rabin rabin su ba. Kun ga kenan wannan ai ya wuce aikin hankali sai aikin gindina. Ta yi magana haɗi da buga shewa irin na cikakkun 'yan duniya 'yan bariki. Kai, wani ɗan sanda ya buga teburi haɗi da buga musu tsawa. Da Allah kar ku dame mu da zancen banza, zan iya cin ubanku a ofishin nan, don haka kar ku sa ofishin mu ya kama da wuta. Ba zan auri mijin mace ba, wallahi na fasa auren wannan tsohon banzan wadda bai fi ƙarfin gidansa ba. Mama amarya ce ta faɗi haka har da kwanciya a ƙasa tana kukan rabuwa da Alhaji mace riga. A cewar ta auren shi ba alheri, sansanin dambe kawai za a kai ta. Ke shashashashashashan banza, saboda wata banza ne zaki fasa aure? Yomaita ta fiki ko kuma menene? Idan dai wannan ruwan gindin ne da take ikirari ta wanke ta bashi ya sha, to ke ma ki wanke ki bashi. Idan kuma bin bokaye ne, to ke ma ki bi. Me wannan? Ba gudu ba ja da baya, don uwarta sai kin aure shi, in ji kanwar mamar amarya ce ta yi magana haɗi da tsugunnawa tana rarrashin amarya. Ke saurara a hayye riri, yau ana buran uba a Lagos har an kashe mutum 1000. Alƙur'an to kun yi kaɗan. Shege ka fasa, muddin kika auri mijina kin gama sallama da farin ciki, wannan shine alƙawarin da zan miki, in ji Surayya. Ta yi magana haɗi da tafa hannu da bugun cinya. Ba za ma ta aure shi ba, ba mu shirya yawo a ƙasar Nijar akan raƙumi wurin malamai da 'yan tsubbu ba. Mijin naki me yake da shi wanda ya wuce satan kajin da yake ma uwar gidansa? Mun san komai yarinyar nan na mamajo ne shi ɗin ma mai aure sake, gara da aka fasa auren, wannan ba mijin aure ba ne, in ji mamar amarya. A hayye riri, kai Allah na tafi na dawo, in ji kishiyar mai yaji. Au, da duk ba ku san da haka ba, sai a yanzu ne zaki haka? Shegen shishigi babu ƙwarzini. Nan gani nan bari na zame muku ƙadangaren bakin tulu. Ni Surayya a bar ni in ɓata ruwa, in aka taɓa ni a fasa tulu. Oho dai, sai a nemi wani sarkin ba dai mijina ba. Shut up! Ɗan sandan ne ƙara daka musu tsawa cike da mamakin namijin duniyar da ya haɗa Ya haɗa wa mata ƙatuwar cakwakiyan nan waje guda. Waye ne wai ma tukun? Waye mijin naku? Ina yake dan ubanku? Yana gida yana bacci, bai da asara tunda ya haɗa bom, in ji 'yan rakiyar ƙawayen maman amarya. A kira sa lallai lallai dole, ina son ganin shi. Da ƙyar da su ɗin goshi aka samu Alhaji Mace Riga ya amince ya zo. Nan wata dirama sabuwa ta tashi kafin a rufe kes ɗin tare da alkawarin fasa aurensa daga uwar amarya da amarya. A cewar su bai fi ƙarfin gidansa ba. Kai tsaye ce musu su dawo masa da duk abin da ya kashe musu ko kuma ya maka su a kotu, tunda ba zai ɗauki asara ba, kuma gari da yawa maye ba ya ci kansa ba. Wani rigima ya ƙara ɓarkewa, hakan ya sa 'yan sanda suka kora su baki ɗaya tare da rufe kes ɗin. A cewar su za su maida musu da wuri kasuwa wuri rikici. Kallon Samira yayi, wadda idan har ana saki 100 yau sai na yi miki. Oyo, ba Samira ba, me ma sunanta ne? A'a mai gida, banda saurin rantsuwa, ka manta har yanzu baka gama tsotse sadakin naka ba ne? Ta yi magana haɗi da miƙa masa wata farar takardar cin hancin da ta yi yayin wurin aikinsa. Bayyanuwar takardar daidai yake da korarsa a wurin aikinsa. Sai da ta mallaka ma maza huɗu kanta sannan ta samu takardar da ƙyar. Cike da mamaki yake kallon ta, zufa ne ke karyo masa. Menene wannan? Igiyar aurena ne a hannunka wadda kana datse su tabbas zan sake tambarin su a duniya kowa ya gani. Ta yi magana haɗi da ƙyaƙyatawa da dariya. Na sake ki saki ɗaya domin cika alƙawarin da na yi miki, da na yi wa Allah. Ya yi magana yana mata kallon tsana. Ka sake ni saki ɗaya? To na ji, na saku, amma kuma dole na dawo. Kana da magana? Wuce mu je. Ya yi magana tare da barin wurin yana cikuikuya takardan a hannunsa cikin neman abin da zai mata wurin cin ubanta. Da kallo aka bi su kai tsaye. Ta yi wa amarya gwalo da uwar amarya har da juya musu duwawu alamun sallama, ta wuce tana kaɗa mazaunanta wadda suke ƙatti-ƙatti. Amira na shiga asibiti ita da yaran da suke hannunta, yayin da kafaɗarta ke ɗauke da handbag ɗinta wadda ta rataya. Sauri sauri suke tafiya, ta kusa isa reception ne. Wani mai wuri ne mai hada-hadan mutane, sai kai kawo ake, kasancewar babban asibiti ne. Wani dattijo busasshe baki dogo da kayan jikinsa a yamutse, sai warin rana yake yi, ya bangaze ta ta baya har ta yi taga-taga za ta faɗi, wadda sai da Baby Nabila ta kai ƙasa. A rikice Amira ta sake jakar hannunta ta doshi inda Nabila take, yayin da ta ɗaga ta tana duba jikin yarinyar wadda ta fashe da kuka. Jakar hannunta ya nufa da hanzari ya jefa mata ƙaramar Nokia a ciki tare da maƙala mata wani ƙaramin abu a jakarta mai kama da allura, sai dai samansa yana ɗauke da wani stone ne irin wadda ake sawa a jikin kaya. Danna stone ɗin nan kawai ya yi, tuni naga ya dawo ja, alamar an yi connecting kenan. Subhanallah ɗiyata, da Allah ki gafarce ni, sauri nake, mai ɗaki na na kwance rai hannun Allah, ko na magani banda. Ki haƙuri, ban lura ba ne, bata ji ciwo ba ko? Yayi magana da ɗago fuskar Nabila alamar lallashi. Amsar jakar Amira kawai ta yi ba tare da wani tunani ba. Babu komai baba, Allah ba ta lafiya, bata ji ciwo ba. Ta yi magana tare da ƙoƙarin tafiya, sauri take domin ta ƙosa ta ga addarta. Gefen rigarsa ya kalla wacce take sakale da na'ura irin wadda ya makala wa Amira a jakarta. Down, abin da ya furta kenan alamar ya shaida musu ya gama aikinsa. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Namijin Duniya. Reception ta shige yayin da ta rasa inda za ta sa gaba. A baki ɗaya kanta yayi zafi, shin ko ta je ta tambaya ne? Cikin ikon Allah sai ga wucewar yar autar Suman wacce za ta koma domin yin wanka. Kasancewar hajiyar su ne ta kira ta ta shaida mata yanzu direba zai kawo abinci, ta amsa ta biyo shi ta yi wanka, tunda duka marasa lafiyar bacci suke. Idan ya so sai su dawo gida baki ɗaya da hajiyar. La Anti Amira, ke ma ba an ce baki da lafiya ba? Ta yi magana tana ƙarisowa wajen Amira wacce ta saki ajiyar zuciya domin ganin sauƙin neman yayar tata. Na ji sauƙi, ina addana? Ki je ɗaki na 8 a sama, gani nan zuwa, zan je gida wanka zan yi na dawo da hajiya. Allah dai ya sa yadda kika zo ɗin nan zaki tsaya da su da ƙafafunsu kafin mu dawo. Duk da ba a barin kowa ya je kusa da su. Ƙofar da maman Nabila take. Kamar yaya? To wa kike jinya a nan? Me yasa ba za a bari a ganta ba?
Me suka mayar da ‘'yar uwata? Da Allah ki anti, kin ga an fara kallon mu, kada mutane su taru, ki je, ina zuwa, direba na jira na a waje. Ta yi magana tare da sakin Amira, ganin hankalinta ya dawo kan hankalin mutane na dawowa kansu. Kukan da Amirin ke yi, ɗakin da aka ce mata nan ta wuce cikin ƙarfin jiki. Tuni ta nemi tsoron da ke zuciyarta ta rasa. A shirye take a yi duk wacce za a yi domin ta yi duk wacce za ta yi don ceto rayuwar ‘'yar uwarta. Za ta iya yin komai tunda ita tata rayuwar ta gama rushewa tubalinta. Ɗakin kawai ta dosa tak, idanunta ya sauka kan Man wanda ya fara mutsu-mutsu mutsu-mutsun farkawa ba tare da ta lura da halin da yake ciki ba. Tuni ta yo kanshi kamar mayunwaciyar kura, da ƙarfin gaske ta kai masa bugu a kai wadda zafin ya sanadiyar buɗe idonsa. Dukan shi take ta ko'ina yayin da yake kallon ta ya kasa hana ta, sai ma ƙwallar da ke sulalowa ta idonsa na tausayin makomarsu. Na yi nadama, na yi da na sanin saninka a rayuwata. Me yasa ka shigo rayuwata? Me yasa ka shigo rayuwarmu da ‘'yar uwata? Me muka yi maka kake neman kashe ni da ni da ‘'yar uwata? Ashe ba ɓata min rayuwar da kai bai ishe ka ba sai da ka haɗa da na ‘'yar uwata wacce ba ta da laifin komai. Kashe ni za ka yi? To wallahi ka kashe ni ka huta, baƙin mugu azzalumi. Wayyo Allah na, na ga ta kaina ni Amira, ina zan sa kaina in ji sanyi? Ta silale ƙasa ta tsugunna tana kuka, yaran ma kuka suke yayin da suke raɓe a jikin ƙofa. Dallatu ne da wasu manyan likitoci a wani keɓaɓɓen ɗaki mai ɗauke da na'urar nasara na ƙaton TV ne a bangon wurin. Ba abin da ke haskuwa a ɗakin a wurin sai abin da ke faruwa a ɗakin Man. Duk abin da ke faruwa suna kallo, ba abin da Dallatu ke yi sai murmushin faɗin, "Good, good, aiki yayi. That is very good girl." Yallaɓai, dukansa fa take yi, kada ta masa illa, shi ma kuma yana buƙatar kulawa a halin yanzu, in ji wani babban likita ne da ya magana da damuwa. Doctor, ka san aikinka kuwa? To ta kashe shi mana, bai da amfani a gare mu. Da alama wannan karan za mu samu cikar nasarar burinmu dalilin yarinyar nan. Idan ka san akwai tausayi a ranka, tabbas rayuwarka na hatsari, domin zan maye gurbinka da wani kafin na ɗauki mataki a kanka. Bayan ka bar duniya sai in sa wani. Sorry sir, my mistake. Sorry sir, tuba nake. Likitan ya yi magana da rawar jiki ganin zai iya rasa rayuwarsa akan dogon bakinsa. Amira ce ke kuka, Man na taya ta. Waigawar da za ta yi kawai ta ga wayan babu yaran a ɗakin Nabila a ɗakin ɗin. Ta yi magana haɗi da miƙewa. Nabila yayin da wayar ta ke cikin jakarta ta fara ƙara, waige-waige ta hauyi nemo inda sautin ƙarar ke fitowa ta yi, inda ta tabbatar daga jakarta ne, inda ta buɗe jakar cike da mamakin ƙaramar waya wacce bata santa ba. Kafin ta ɗauki kiran ya tsinke, yayin da wani kiran ya ƙara shigowa. Abin da ya fi bata mamaki ganin namban da ke kiranta 0000 guda biyar ne kawai. Hakan ya sa ta ki ɗagawa har kiran ya ƙara katsewa karo na biyu. Jikinta na rawa. Man na ganin sauyin da take ciki ya miƙe tare da amsar wayar lokacin da kira na uku ya shigo. Ɗorawa ya yi a kunnensa. Kada ka yi yunƙurin wani abu, hakan na nufin rasa rayuwar kyawawan yaranka mata guda biyu kenan har abada. Na maka alƙawarin hakan. Ka bata wayar, muddin ta zo wurinmu yanzu to za a dawo maka da yaranka. Dallatu ne ya furta masa magana cike da kashedi. Sanin da yayi za su iya abin da suka faɗa ne yasa ya miƙa wa Amira wayar tare da bin bango. Wannan karo hannunsa biyu ya ɗora a kansa tare da fashewa da kuka, sai ka ce sabuwar amarya. Kai tsaye Amira fita ta yi bayan ta jefa mishi wayar ɗin da wani mummunan kallo, kai ta jefe shi da wani mummunan kallon banza mara fassara. Wayar na riƙe a hannunta, da alama magana ake mata har yanzu. Ajiye jakarta ta yi kai tsaye ta fita ɗakin, kunna ta ɗakin ɗin ɗauke da waya wacce take magana. To to to, ta manna ta a kunnenta, to kawai take amsawa da shi take basu. Harabar motocin ta nufa yayin da ta doshi ɗaya daga cikin katuwar motar da Dallatu suka zo da ita. Tun kafin ta ƙarisa kuwa motar ta buɗu. Su Nabila ne suka fito da gudu suka je gun ta haɗe da ƙanƙame ta. "Anti, anti, wasu mutane sun ɗauke mu, sun ce za su kai mu wurin mamar mu, muna so mu ganta. Sun ce mu jira, ke ce za ki iya kawo mana mamar mu. Wai haka ne anti?" Ta rasa abin da za ta ce musu, hakan yasa ta fashe da kuka tana matse su a jikinta tare da ɗaga musu kanta alamar e. Ba mu da lokacin jiranki, ta ji an faɗa daga motar. Miƙa ma yaran wayar hannunta ta yi kamar yadda aka umarce ta. Gashi, maza ku kai wa daɗi, yanzu zan je na dawo in taho muku da momin ku, kun ji? Da sauri yaran suka amshi wayar ɗin har ma da dariyar murna jin an ce za su ga mamarsu wacce suke matuƙar kewa. Juyawa suka yi da gudu domin gaya wa dadinsu momi na nan zuwa. Sai kawai ta ga sun sai da suka ƙule.
miƙe da ƙwarin gwiwa, addu'a take a bakinta, har ga Allah ta sa a ranta mutuwar ta ce ya tinƙaro ta. Tana isa wurin motar da aka buɗe mata, mutane biyu ne bayan motar sanye da dogayen mata biyu kai da dogayen hijab, fuskar su ɗauke da murmushi. Matsa mata suka yi ta zauna. Direban da ya kasance namiji ya ja motar. Na gefensa wata katuwar mace ce, shekarunta sun haura na matan nan duka biyu. Ba tare da sun mata magana ba suka ɗauki dogon hanya. Bayan sun fice daga asibiti, take suka fesa mata wani abu wadda kamar turare. Tuni bacci ya mai nauyin gaske ya kwashe ta har da minshari. Katuwar hajiyar da take gaban motar sai ta furta, "An gama aiki, yallaɓai," da alama da wani take magana. Sa Jarumi ne a zaune, soja kenan, a falon Dada akan wata limtsatsiyar kafet wadda yake zaune a ƙasa, wadda haka aƙidarsa take, in dai abinci zai ci to ba zai ci akan dining table ba. Yayin da aka shimfiɗa musu darduma kan kafet wadda ke ɗauke da jerin abinci kala-kala iri-iri. Dada ce ke ta faman tsotson takwashin rago wadda ya dahu tuɓus, duk da kasancewar ta tsohuwa a duniya, da ka bata nama gara ka bata tantakwashi, bare kuma ka haɗa ta da funkasau da miyar gyaɗa wacce ta ji man shanu. Habawa, nan fa za ta sake baki ta yi ta zubawa tana santi. Yau ma dai hakan ne ya kasance da tsohuwar nan yar kimanin shekaru 80 da wani abu a duniya. Tsohuwa ce mai ran ƙarfe, baƙa ce mai matsakaicin jiki da tsawo, mace ce mai tarin alkhairi tare da tausayin talakawa da kuma na ƙasa da ita. Mutum ce mai matuƙar kyauta, hakan ya sa talakawan da ke maƙwabtaka da ita na garin Abuja suke santa da kuma ƙaunarta ita da jikarta. Muddin aka ce ƙarshen shekara ya zo, to fa motoci ne za su dinga sauke wa mutane kayan abinci da tufafi ga duk ƙauyukan da rabonsu ya rantse. Wani zubin ma ita da kanta suke tafiya a je a yi, duk da dai rikicin tsufa. Hakan ba ƙaramin addu'a Mustapha Jarumi Buratai ke samu ba a wajen mutane da wajenta, cewarta shi ne ke aiko musu da shi, tunda dukiyarsa ce, ita kawai 'yar saƙo ce. Yadda sunan Mustapha Jarumi Buratai ya yi tambari a ƙasar nan na Najeriya, to ko sunan shugaban ƙasa bai yi rabin rabin haka ba. Mutum ne mai yi ma talakawansa alheri, mai kishin talaka da kuma ƙasarsa ta gado, uwa uba da tausayin talakawansa. Jarumi kenan, yana ya tsani lamarin da ba haka ba na duniya da ballagazar mace mai bin maza. Abun na matuƙar yi masa ciwo yadda karuwai suke yawa a ƙasar Najeriya. Abin takaici, har da yara ƙanana masu ƙarancin shekaru 'yan 10. Ko don hakan yana da nasaba da auren da ake yawan yi da kuma sakin mata ne, oho, sai a hankali. Da wuya a halin yanzu a Najeriya kai aure ka samu budurwa. Ke, ni fa za ki ɓalla min ƙafa, ki tashi a jikina. Ai in ban ɓalla miki ƙafa ba, za ki ɓalla haƙoranki, in ji kyakkyawar yarinyar da ke zaune kan cinyar ta, wadda ta tashi ta wuce jikin babanta. Hannunsa yana ɗauke da kofi mai madarar Hollandia Milk, suna sha tare da yarinyar ɗin. Kakar tasu kuwa da take ta fama da gwagwayar tantakwashi tana taune su rumus rumus har da girgiza kai, alamar zaƙinsa na ratsa ta. Kaji min ja'irar yarinya mai tsaurin ido. To aniyar ki tafe ki, wannan haƙorin nawa nan gani nan bari, sai dai naki su mutu su bar nawa. Mai mugun fata, tantakwashi kuwa cinsa a yanzu na fara, ko za a mutu bani dainawa. Ehem. Ta yi magana tare da zuba dusar tantakwashin da ta tsotse a bakinta a gefe. Dariya Jarumi da yarinyar suka yi wacce suke kiranta da Jannat. "Daddy, daddy, daddy, look at kaka. Ta cika cin abinci da yawa fa." Ta yi magana tana yi wa tsohuwar nan gwalo haɗi da kankame babanta, suna dariyan diramar Jannat da Dada wacce ba ta da ƙarshe muddin suna wuri guda. Ni yarsu wannan ɗiya ko ke mai ya ce kya shafa mana lafiya, kurwa ta kur ɗaci gare ta, dan butar gidanku abincinki ne ko ke kike siya? Ni da gidan jika na ko gasasshiyan sanu nake ci a rana, ina ruwarki, uwar sa ido mai surutun tsiya? Na san maganin ki, rashin ƙani ne da ba a yi miki ba shi yasa kika gama rena ni. Duk iskancin ki da renin nan naki har da wulakancin da kike saukewa a kaina, ba laifinki ba ne, na ubanki ne da yake aure. Sai ka ce sharifi ko kuma sharifawa suna da kai, to ko sharifawa suna da sha'awa iya sani na. Ta yi magana a hasale kamar wacce ke magana da babba, ba yarinya yar shekara 5 ba. Take fuskar Jarumi ta sauya, gano inda akalar maganan kakan shi ta dosa. Harara ta banka masa ganin yadda ya kicin kicin da rai. Oho dai, ka buge ni mana. A buge dai bani buguwa.
A doke bani da kuwa, gaskiya ce sai na faɗe ta, ko mutum yana so ko baya so, ko ta masa daɗi ko kar ta masa. In ka ga dama ka sa bindiga ka harbe ni, ni ma ina so in ga tattaɓa kunne da yawa. Ta yi magana tana ƙara tsamo wani tantakwashi cikin miya haɗe da suɗewa tas da harshenta. Ta hau taunawa tana girgiza kai. Jannat, ina zuwa, Daddy na aiki, ina da aiki a ɗaki. Ya yi magana ganin yau kakar tasa rigima take ji da shi, bai da lokacin biye mata wannan rigimar tata domin ƙara sa masa ciwon kai za ta yi. Ajiye ƙashin ta yi a kufule, wato ga banza, ina magana za ka tashi ka tafi ka bar ni ko? Kai Almu, wallahi Almu ka fita daga idona na rufe. Ta yi magana haɗi da kashe ido cike da masifa har tana miƙewa tare da gyara ɗaurin zaninta da yake son sun cewa aure ne dole ka kawo mata ko kuma ka ganta a gidan nan, don ni na gaji da ganin ka gotai gotai babu iyali. Hoto kenan hoti ho, duk wata takamar ka duk na banza ce. Ta yi magana inda zai iya jiyo ta dan yayi nisa, tana Allah yana Allah Allah ya fita. Oho dai, Allah raka taki gona, kuma za ka dawo ka tarar da ni a nan da kafar ka ɗan nema. Haba great grand nani, why, me yasa zaki kora Daddy? Yarinyar ta yi magana har da riƙe kugu tana murguɗo mata baki da alama ta gama rena ta tsaf. Ke yar tumatir ɗin uwa kawai, kina ji da jan fuska kamar wata na ƙosai wadda ya yi ɗanye. Duk rashin uwa ne yake saki rashin kunyan nan. An ɓata yarinya da renon ɗiya mace babu uwa. Ta yaya za a yi renon ɗiya mace ba uwa? To za ki ci sarkin garin ku don uwa ki. Allah zai kawo mai gyara miki zama tun da ni kin rena ni. Ta yi magana tana yi ma Jannat dakuwa da hannu biyu. Murguɗo mata baki yarinyar ta yi haɗi da bol da farantin da Dada ke tara tantakwashinta. Crazy old woman with your tsohon bakin ki. Ta yi magana tare da yi mata gwalo ta sa gudu domin barin shashin kakar, duk da sanin kakar na da ciwon kafa ba za ta iya kamo ta ba. Kin zagi sojan ubankin nan, a kansa zan huce farar, zan huce jar banza mai dogon hancin aljanu. To wannan takaitacce kenan. Kafin na rufe wannan littafi ɗin, bara kuma mu gaya Amira ta kasance. Bayan doguwar tafiya da suka yi sun isa ne shi kenan sai to aiki muke buƙata ki mana. To wannan takaitacce kenan. Bayan sun gama koro mata bayani ne da duk wani abin da za a yi da maganin yayarta, ta ce to ta yaya yayata za ta warke? Ku mini bayani tukunna kafin ku faɗa min aikin da zan yi muku. Ina so ku tabbatar min da abin da kuka faɗa, saboda duniya yanzu babu alkawari bare amana da yarda. Ta furta kai tsaye tare da ƙoƙarin danne tsoron da yake son taso mata, haɗi da wani izza da ƙarfin ‘yanci da ke shigarta. Dariya da latotin tsire da ita ce, ni fa ba tsohon banza ba ne yarinya, ba zan yi miki bayanin ƙarya ba, zan tabbatar miki da hakan muddin kika cika mana abin da muka saka ki. Na miki alƙawarin biya miki duk wata buƙatar ki ta duniya, babu abin da ya fi ƙarfi na a duniyan nan. Ciki kuwa har da maganin yayarki wadda a yanzu haka mun same shi, lokacin amfaninsa kaɗai muke jira. Menene aikin naku da zan yi muku? To alhamdulillah. Duka duka nan zan dakata a cikin littafin Namijin Duniya wadda ya samu rubutowa daga Anti Mami Mamar Islam, yayin da ɗan Hamza ya karanto muku shi. Don haka a huta lafiya, sai mun haɗu a na gaba.